Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 18 na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan za a gafarce ni sakamakon mura da nake yi, shi yasa muryata ba ta fita sosai. Tsaye yake a tsakar falon yana kwala min kira da ke wai kina ina ne, ina ta kira ba za ki amsa min ba. Ya bankaɗo labulen ɗakin, ina ciki ina sallah, sai ya juya ya koma ɗakin shi. Sai da na idar na fito falon baya nan, na taka zuwa ƙofar ɗakin nashi. Na tsaya daga ƙofa. Dan tun ranar da ya ce kar na ƙara shiga mai ɗaki ban sake koda taka ƙofar shi ba. Na ce mai gani daga ƙofar. Har ya cire kayan shi yana shan iska, ga taba nan yana sha, ga kiɗa yana tashi daga cikin ɗakin. Na magana na kamar bai ji ba, na juya abina zan shige ne na ga kayan da ya shigo da su gidan. Na san kiran da yake min kenan, don haka na tsaya ina duba kayan. Kayan miya ne, sai makilin da sabulun wanka da na wanki, sai madara da Ovaltine da kuma siga. Ina duke ina cire komai ina kaiwa inda muke ajiyewa. Ya fito falon daga shi sai gajeren wando jikin shi. Ga hayaki na taba yana bulbulawa. Take falon ya ƙara karaɗewa da warin tabar da ba daɗin ji. Ya zama mun dole na mika al'amura na baki ɗaya ga Allah. Dan shine kawai zai sama min mafita. Saboda yanda na je gida baba ya wulaƙanta ni a gaban ƴan uwana da su inna. Ummi na kuma tana kunsa bakin ciki, baki ɗaya na ji duniyar ta fice min a rai. Duk kuwa da shaidar da yaya Sani ya bayar da kuma shaidar duka da suka gani a jikina bai sa baba ya sassauta min a halin da nake ciki ba. Ko da gaida shi ne da safe baya amsa mun. Ita ma ummi na abin ya shafe ta. Yanzu dai ga na dawo a turke na mai taɓo. Hakan nan zan daure in ta haƙuri don kada fushin iyayena ya hau kaina. Dama an ce sabo turken wawa. Inda sabo ai yanzu na saba da wahalar gidan shi. Musamman idan yana jin fitinar shi a nan falo zai mun shaye-shayen shi. Haka kuma idan ya ga dama ya afka mun, duk roƙon da zan yi mishi ba zai ƙyale ni ba. Na nisa tare da faɗin akwai Allah. Sai na ji yana faɗin in akwai sauran abin da ban sayo ba ki faɗa, kada kuma ki ce na barki da yunwa. Da jin hakan na san ya tafi gidan gwaggo ne ta kwashe karya da gaskiya ta faɗa mishi. Kenan shine ya zo da wannan sayayya. A sanye na bashi amsa da sai man miya ba a sayo ba. Man miya ki saya mana, iyakar kuɗi na kenan na kashe miki. Na dago ina kallon shi sai ne ƙarfin halin ai ba haƙƙina ba ne saya. Haƙƙinka ne. Ya ci gaba da busar tabar shi bai kula ni ba, can na ji ya ce zancen kenan kike so ko so kike in kula ki mu ci gaba da yi? Matsalar kenan ai ke ba a yi miki daidai. Na dago zan mai magana na ga yana min wani irin kallo. Ai kuwa sai ne gaggawar ɗauke kaina. Allah Allah nake yi na gama ajiye kayan na bar wajen dan na san halin shi. Ranar da bai bar ni ba tun ƙarfe 8 da na sallame sallah yake ta zirga-zirga a falon zuwa ɗaki. Ina addu'a ya shigo mani, na ji muryar shi a tsakiyar kaina yana cewa yau ki tabbatar da cewa za ki biya bashin kwanakin da kika ɗauka a gidan nan. Na dago kaina ina ɗan kallon shi, na ga idanuwan shi jajaye a kaina, babu ko alamar kunya a tare da shi. Cewa ne ban ci bashin kowa a kaina ba. In mako na ci ai akwai masu biya da suka fi yin daraja da kima. Ban gama rufe baki ba na ji ya kamo hannuna ya ji ya zaunar da ni akan gado cikin ɓacin rai. Nan muka shiga kiciniya ina ƙoƙarin ƙwace hannuna na fita. Ai kuwa ya kankane ni ta ko'ina, ya kalle ni cikin ɓata lokaci ya ce ke matsala ta da ke kenan. Ke har kullum ba wayewa, ko da yaushe sai kin nuna mutum turjiya. Kallon shi ne na ce ai ba abi da ni ta yanda ba zan yi turjiyar ba ne. Sai na ji ya ɗan saisaita murya ya ce to me kike nufi? Cike da rashin kunya na ce kullum mutum da najasa haka zai riƙa zuwa gare ka? Kallo na yayi cikin sanyin jiki ya ce Safiya, ni ne najasa ko me? Gabana ne ya faɗi yanda na ga idanuwan shi sun ƙara kaɗa sun yi jajir. Alamar ran shi ya ɓaci. Ai kuwa na ɗauke ido na gefe. Amfani da hannun shi ya ƙara juyo da fuska ta gare shi. Ya ce ki mini magana, ki kalli cikin idanuwa na.
Ki gaya min menene najasa a jikina. Na dai gane yau yana son mutunci ne, don ko maganar da yake min a cikin murya a sanye yake min, babu hargowa. Kawai sai na ji hawaye sun soma cika min idanuwa na, na cije fatar bakina. Sai can na ce, "Yaya, ka bani dama in faɗa maka abin da yake zuciyata tsakani da Allah." Sai na ji ya ce, "Ke nake saurare." Kuma haka baki ɗaya tsare da idanuwan shi. Sai da na shiru zuwa wani lokacin na soma magana da cewa, "Yaya, ka yarda da ni tun lokacin da na zo gidan nan da shirin yi maka biyayya a duk yanda kake na zo. Amma sai ka ɗauke ni tamkar mace baiwa a gare ka. Yau ko da a ce siyo ni kai a matsayin baiwa, baka san asali na ba, ban cancanci irin abin da kake min ba. Ka doke ni, ka zage ni, ka ɗauko min karuwa har gida. Wawu ba ka zauna ka yi shaye-shayen ka. Ka yi amai na gyara gurin, duk ina haƙuri da hakan don biyayya ga iyayena. Amma hakan bai maka ba, sai ka yi ƙoƙarin tozarta ni a gaban karuwarka. Akan dole sai na yi mata abin karyawa. Ya ina za ka da wannan alhakin a kai? Kana gani na ina yi maka biyayya bana ɗaukan mataki, ba fa ba zan iya ba ne. Kawai haƙuri ne da sanin daraja aure da kuma yi wa iyayena biyayya. Amma duk hakan bai ishe ka ba." Kuka ne ya ci ƙarfina, na kasa ƙarasa abin da zan faɗa. Irin riƙon da na ji ya yi mini shi ya tabbatar ɗin da magana ta ta ɗan shige shi. A nan ne ƙoƙarin ƙwace jikina, ai kuwa ya riƙe ni katamau. Kuma na kasa fahimtar irin halin da yake ciki. Na tausayi na ne ko kuwa na nadama ne da halayensa da yake yi min. Sai da ya gama abin da zai yi tukunna kuma cikin sauri ya tashi ya bar ɗakin. Na bi shi da kallo. Sai da na ci kuka ya ishe ni kafin kuma bacci ya ɗauke ni. Washe gari ko da na tashi raina bana jin daɗi, haka dai na daure na gyara gidan ne abin karyawa. Na je na jera mishi a teburi. Kwana biyu zaka ce ya daina halin shi ne, dan da ya dawo aiki yana gida sai dai shan giya ya bari a falo. Amma taba kam sai abin da ya ƙaru. Na shiri ranar wata Juma'a na tafi gidan maman biyu. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ganni, take tambaya ta yaushe na dawo. Na kora mata labarin duk yanda zuwa na gida ya kaya da kuma dawowa na da gwaggo nan garin. Sai da ta gama saurare na ta nisa tana cewa, "A gaskiya mahaifinki yana da taurin rai, Safiya. Sannan kuma ya tafka babban kuskure da bai tsaya bincike ba, ya ɗauki mataki yanda ya dace. Sai ya koro ki babu wani binciken da ya. Wai duk akan zumunci yake yi, alhalin yanzu zamani ya canja, mutane ba su da gaskiya ko kaɗan, kowa nasa ya sani." Ta kare da cewa, "Babu komai, yanda kika yi kin kyauta, Safiya. Ki bar wa Allah al'amuransa, Allah yana tare da mai gaskiya." Nan take take tambaya ta ya dawo da halin nashi ya sauya ko kuma yana nan kamar kullum. Nake cewa da ita ya sauya halin shan giya a falo, kuma tun ranar da na dawo na same shi da mace har yau ban ga ya ɗauko wata a gidan ba. Ta ce, "Allah ya sa ya daina, in dai ba tuban muzuri ba ne ya miki, amma ga yanda na fahimta yana son ki. Iskanci ne da ya sha gaban shi kawai." An sauko Juma'a ne shirin komawa gida, ta ɗan haɗo min ɗan abin da ta saba yi min, ta sa direban gidansu ya kawo ni gida. Sanin halin shi ya sa na ce da direban ya sauke ni tun a farkon layinmu, zan ƙarasa da ƙafata. Yau na yi yamman kitso, ina cikin kitson sai gashi nan ya dawo gidan. Da ganin shi a gajiye yake ne mai sanin da zuwa ya amsa ciki ciki ya shige ciki ne saurin ƙarasa mata kitson. Na sallame ta na shiga ciki. Na samu yana ɗakin shi, idan haka ban tsaya jiran ko ba, na ɗauki tsintsiya na shiga gyara gidan a gaggauce. Duk da dai ba da tiye ba, na saba na gyara gidan sau biyu. Ya fito daga ɗaki rai a ɓace ya wuce zuwa wurin wuri sita yana tsaki ya zauna. Ne saurin dakowa daga duken na gaida shi cike da girmamawa. Bai amsa min ba sai gyara kwanciyar da ya rai a ɓace. Yake cewa, "Wai ke wace irin doluwar yarinya ce?" Da mamaki nake kallon shi don ban san laifin da ne mai ba yake kira na doluwa. Ya kasa yanda cewa, "In ba doluwa ba yaushe har zaki tsaya yi wa wata kitso bayan kin san lokacin dawowa ta gida yayi?" Kamar zan yi magana sai na duka na ci gaba da shara ta, ban ce da shi uffan ba. Wai shi hakan da na yi ya ji haushi na. Dole dama ya ji haushi na mana, saboda tunda na dawo na hana shi sakat a gidan. Ba dai na magana amma yana ɗan ɗaga ƙafa ga halayyar shi ta banza a gidan. Yau kwana 3 kenan da na ga ya tsiri ɗaukan zafi da ni. Abu kaɗan zai hau ni da faɗa. Kamar daga sama na ji saukan mari a fuskata. Ina duke sai da na gigice na ɗago ina dafa da fuskar har idanuwa na sun fara fitar da hawaye.
Saboda zafin marin. Fuskar shi babu annuri a ciki ya ce, "Don ubanki ina magana zaki banza da ni, ki ci gaba da shara don kin mayar da ni ɗan iska." Na sake kallon shi, fuskar shi a murtuke, yanda na razana sosai, hawaye yana zubo min. Na ce, "Me kake son na ce maka? Ban ce maka ba ma ka mare ni har da zagin ubana, balle kuma na tsaya baka amsa." Ai kuwa ya hau faɗa yana, "An zagi uban naki ko zaki rama ni?" Sun kuyar da kai ne ya ce, "Ai na zaci zaki rama ne, iska kawai, mara kunyar banza, munafuka. In an yi magana ki ce wai ke ta Allah. Ina sanin Allah yake a nan?" Cike da tsaro na ce da shi, "Allah ya baka haƙuri." Ya buga min tsawa da faɗin, "Rufe min baki, mara kunya kawai." Ya rare ni sama da ƙasa a karo na biyu kamar zai ƙara duka na, sai dai na samu ya hankaɗa ni gefe har ina bigewa da bango. Ban sake magana ba, na tashi na shige kicin. Ina jin shi yana ɗora min ashar. Yana faɗin duk ranar da ya dawo ya same ni ina shegen kitson nan a gidan nan, sai ya tattaka ni ya ɓalla ni daga ni har mai kitson. Ya gaji da faɗan shi ya suri ɗin motar shi ya fita waje tare da banko min ƙofar gidan a fusace. Na nisa a hankali da na ji fitar shi gidan, na ce mai hali baya barin halin shi. Kwana 2 bai dake ni ba. Amma gashi nan yau ya yi min duka, ya mare ni wanda ya yi matuƙar jigata ni. Na kammala aiki na cikin ɓacin rai, kaina yana min ciwo kamar zai tsage. Ina ji rana a bige dawo yana haukan shi, ban fito ba saboda kar ya haɗa da ni. Kwanaki muka ɗauka haka a gidan, yana faman ɗaukan fushi da ni a gidan. Da zarar ya shigo gidan zai kunna kiɗa na tashi sama kamar zai tsaga a gidan. Da zarar ya shigo falon idan yana ciki yanzu zai ɗauko taba ya kunna yana busa hayaƙin sama yana tashi yana gauraye falon. Da sauri zan bar abin da nake yi na shige don jin warin nake kamar zan amayar da hanjin ciki na. Kaina kuma ya dinga sarawa kenan. Yau ma bai fita ba, tun safe yana gida, kuma a falo yake zaune bai shiga ciki ba. Dole na fito haka nan ina aiki na. Dan gama haɗa abinci na ajiye mishi ne zan koma ɗaki. Yace, "Dakata." Na ja na tsaya, yana zaune yana yamutsa fuska yana kallon abincin da na ajiye a gaban shi. Kai ka ce mugun abu na kawo mishi. Ya wani har da kafa ya kucin kucin da ran shi yana busa hayaki sama. A zuciyata na ce Allah dai ya sa ba muguntar zai mun ba. Ina tsaye har wani lokaci a wurin, amma hakan bai sa ya dago ya kalle ni ba. Duk da cewa sai gyara tsayuwa nake yi domin ya san da ni a wajen. Dole na gaji na ɗan yi mai magana da cewa, "Gani. Yaya, ka ce in tsaya." Kamar ba da shi nake magana ba, shiru yana kallon TV da wasu fitsararru suke aikin rawa. Na ƙara cewa, "Yaya, gani, dan Allah ka faɗa min abin da za ka faɗa, wanka nake son na je na yi. Zan yi sallah." Ya yi wuf ya miƙe tsaye yana nuna ni tare da daka min tsawa. Ya sake nuna ni da hannu ya ce, "Ke yarinya, baki fi ni sanin Allah ba, dan baki kaɗai bace yar musulmai. Idan baki san abin da kike yi ba, ni na san abin da nake yi. Kada ki cika min kunnuwa da surutunki na banza." Shiru na ina mamakin wannan mulkin mallakan da yake nuna kamar wata baiwar shi. Zuwa can na nisa a hankali na ce, "Ka yi haƙuri, yaya." Ya koma ya zauna yana ƙoƙarin buɗe abincin da ke gaban shi, can ya ɗago yana cewa, "Uban wa zai ci miki faten doya da rana?" Tsaye ne kawai ina kallon shi da mamaki, zuciyata tana ta farfasa. Zagan mun uba da yake yi ba gaira babu dalili. A fusace ya ce, "Ba tambaye ki nake yi ba, kin yi shiru kin ƙyale ni." Na ce, "Na faɗa maka ai ba mu da komai a gidan, ya ƙare tun kwana 2 da ya wuce." Wani kallon sama da ƙasa ya min ya watsar yana cewa, "Wanda na kawo miki kika barna, yanzu kin barnatar da wanda na kawo duka kenan. Ba zan sake sayan komai a gidan nan ba sai wata ya kare, don ba ke nake yi wa aiki ba da zaki ta cinye min kuɗi a banza." Ikon Allah, na ce a raina, amma a fili cewa ne da shi, "Yaya, ba barna abinci nake ba, kuma ban yi maka ƙaryar ya ƙare ba. Sabida ai dai tare da kai ake cin abincin ko?" Ya ce, "Ke kika sani, ni ba ruwana, kin dai ji abin da na faɗa kuma ba zan fasa ba. Da haka ki ɓace min da gani." Har na juya na ji ya ce, "Ɗauko min ruwa mai sanyi, wannan yayi zafi." Ya fara cin abinci. Wayar shi ce ta kara, ya ɗauka ta da faɗin, "Kin dawo kenan, dan na ga lambar Najeriya." Ban san me aka faɗa daga ɗaya ɓangaren ba. Naga ya kalli agogon hannu sai ya ce, "Yau dai duk yanda za a yi Za mu haɗu. Yana sauraron ta yana murmushi a fuskar shi. Abinda ban taɓa gani yayi ba a yayi min a matsayina na matar shi. Can ya ce shikenan, sai na zo ɗin, amma fa kada in samu baki. Nan ya ajiye waya yana ci gaba da cin abincin shi. Ya dago yana kallo na sai kicin kicin da rai, saurin ɗauke fuskar shi ya ɗauki ruwan ya kora ya ajiye min, ya miƙe ya ɗauki kiɗin shi ya fice daga gidan. Shiru ne ina mamakin wannan hali nashi na rashin tsoron Allah. A gadarance yake komai, san baya tunawa akwai Allah. Kusan ƙarfe 1 na dare ina kwance har na yi bacci na farka na ji dawowar shi gidan. Ya shigo, sai dai yau ba a bige yake ba. Dan ban ji yana haukan shi da zagi ba inda ya saba. Yana buruntu a falo. Can na ji shiru, na santo ya tafi ya kwanta ne. Barci bai ƙara ɗauka na ba, na shiga tunanin wannan hali nashi. Shine giya, shine taba, uwa uba neman mata. Me zai je ya gaya wa Allah? Tsiya abin kuma bai da mafaɗi da zai tsaya ya mishi faɗa da nasiha ya ji. Duk iyayen sun watsar da su, su ma suna nasu holiya da mu'amala da yan iska. Ta yaya za su gyara tarbiyyar 'ya'yansu? Gabaki ɗaya ba na gari ba ne, dama dama ya yi Sa'adu, ko shi ba zan tabbatar da halin shi ba tunda ba zan shaide shi ba. Ina kwance na ji hawayen ɓacin rai suna bin kumatuna, ina tausayin kaina ga wannan rayuwar da mahaifina ya zaɓar mini. Na tabbatar zuwa yanzu baba yana da labarin halin da nake ciki, sai dai kawai ƙarfin hali irin nasa. Na nisa tare da gyara kwanciyata, tsoro da fargaba suna sauka min a zuciyata. Anya ko ni ma ba zan kwashi zunubi a wannan zaman ba? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.